الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة
إن شاء الله za mu ɗora karatun hikayar tafsirin Alƙur'ani mai girma bisa ga karatun da ya gabata. Wato karatun da ya gabata mun yi magana ne akan ayoyin da na yi magana akan wato ciwon mutuwa, shine magagin ciwon mutuwa, da kuma ita mutuwa kanta, da kuma bayan mutuwa inda za a sauka shine barzahu. To mun aje akan aya ta 19. A yau za mu tashi akan aya ta 20, wadda ita kuma wannan aya wato ana magana ne game da abin da ya shahi tashin alkiyama, kuma tashin duniya kenan, sannan tashin kiyama bayan tashin duniya. Domin bushi biyu ne za a yi. Na farko za a yi bushin da za a mutu gaba ɗaya, sannan daga baya kuma a koma wani bushi na tashi. Wannan ayar da za mu karanta tana account tana magana game da bushi na biyu na tashin alkiyama. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wani fiha fi sur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد.
Na'am.
وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد.
Allah ya ce wani fiha fi sur, sannan kuma za a yi bushi a cikin ƙaho.
نعم. نعم.
Wannan bushi bushi na biyu kenan, lalba'asi, domin a tayar da mutane cikin kaburukansu domin a yi musu hisabi. Wannan bushi na biyu wanda za a yi bayan bushi na farko na mutuwa, to za a wanga bushi na biyu na tashin alkiyama.
نعم. نعم.
Shi bushi na ɗaya shi an na kowa ya mutu gaba ɗaya a yi tashin duniya, a wa duniya lebur, inda Allah ya ambata can cikin wata sura inda Allah ya ce wasa iqa man fis samawati.
ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله.
Na'am.
ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون.
Allah ya ce wani fi sur, sannan za a yi bushi a cikin ƙaho.
ونفخ Na'am. نعم.
Shine mala'ika Israfilu shi zai wannan bushi. Idan yayi wannan bushi, Allah ya ce wasa iqa Fasa'iqa Man fis samawati wa man fil ard.
Fasa'iqa. Man fis samawati. wa man fil
Duk halittun da ke cikin sammai duk gaba ɗaya su mutu, da mala'iku da kowa, duk abin da yake halitta ce ta Allah wanda ke cikin sama, idan an kai wannan bushi to za su mutu, za su haɗi matattu. Wa man fil ard, haka nan duk halittar da ke cikin ƙasa, da wadda a bisa ban ƙasa da wadda a ƙarƙashin ƙasa, duk wata halitta wadda Allah ya yi duniya da cikin sammai, to wannan bushin na farko fasa iƙa sai ta haɗi ta mutu. Illa man sha Allah, sai dai wanda Allah ya so kawai. Allah ya ce to bayan ya yi wannan bushi, thumma Nufiha fihi al-ukhra, sannan bayan wani zamani sai Allah ya ce kuma a koma bushi na biyu.
ثم نفخ فيه أخرى.
Wannan bushin na biyu da za a yi, Allah ya ce fa izahum, sai ga su mutane halittun sama da ƙasa, qiyamun, ga su gaba ɗaya sun tashi tsaye, an maida musu rayukansu sun koma yadda suke, qiyamun, ga su tsatsaye, yanzurun, suna dibin abin da Allah zai hukunta da su.
Qiyamun yanzurun. الله أكبر.
To wannan bushin na biyu, to shi wagga aya ka magana wadda muke karatu a kai yau. Shine Allah ya ce wa nufiha Fisur, kuma za a yi bushi na biyu a cikin ƙaho, ailul ba'as, domin tashin alƙiyama.
Fisur.
Idan an yi wannan bushi din, zalika, Allah ya ce wannan bushin na biyu wanda za a yi, Yawmul wa'id, shine ranar da Allah ya kyace kafirai, ranar da an ka kyace kafirai, ranar da za a wa kafirai azaba.
Yawmul wa'id.
An ta gaya musu nan lalle wannan yini yana nan, an kyace su ga wannan yini. To wannan yinin to shine ranar da Allah ya kyace kafirai, kuma wannan yini shine yinin da Allah zai yi azaba. Allah ya ce to idan aka yi wannan bushin, mutane suka hita da kabaruka, ga ka ɗauciya da ka hita kai ɗai kake, kuma za kana wurin tsayuwa kawai kai kaɗai. A'a, ba kai kaɗai za ka ba. Sai Allah ya ce
وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد.
Allah ya ce wa ja'at kullu nafsin, kowace rayuwa da ka sani Allah ya halitta za ta zo wannan ranar wurin wannan taro na tashin alkiyama, ma'aha, tare da wannan rayuwa, sa'iqun, akwai mala'ikar da ajaye da ita wanda ke gargada ta. Kamar za a yi a gidan yari da kai, ai ka san ba kai dai za a ce an yanke ma hukunci, wani wuce gidan yari, sai ka tari kabu kabu ka ce kai gidan yari. Haka nan aka yi.
Ina.
A ina ko nan duniya ai ba a ƙyale ka ko?
Ina.
Sai da mi? Sai da ganduro ba ko? Sai da oda. Ma'aha sa'iqun, tare da ita akwai wata mala'ika, sa'iqun, wadda ajaye da ita, gargaɗi da ita, wa shahidun, da kuma shaidanni. Ga mala'ika jaye da kai, kuma ga tare da shaidanni. Malamai suka ce shaidannin nan yana yiwa su ne hannayenka da ƙafafunka da sauran gaɓoɓinka, su ne shaida. Kana tare da shaida. Shine can wata aya Allah maɗaukakin sarki ya faɗa mana shaidun nan.
يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون.
Allah ce yau ma wannan yini Alaihim alsinatuhum, halsunan su za su ba da shaida gare su.
Tashhadu alaihim.
To ka tashi ga kaga da halshin ka haki. Wa aidiyahum, Allah ce da hannayensu, wa arjulahum, da ƙafafunsu, bima kanu Ya amaluna, da abin da sun kasance suna aikata a duniya.
Ya'malu.
Duk waɗanda sai sun ba da shaida gare ka. Sai Allah ba su dama su yi magana ranar tashin alkiyama. Harshe ya haɗi, hannu ya haɗi, ƙafa ta haɗi. Kai, mun shiga uku.
Allah, mun shiga uku.
Duk shaidanni na mun tare da su. Mala'ika na tare da kai, ga ka tare da shaidannu, ga ka tare da shaidannu zuwa wajen wannan taron na tashin alkiyama. Su ne hannaye da ƙawawu da wasunsu. To lokacin da an ka isa wurin taron alkiyama, Allah zai yi magana da kafirai. Allah ya ce makahiri:
لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد.
Allah ya ce makahiri: laqad kunta, haƙiƙa ka kasance, kaiwa ni ga ka ka kasance Fi gafalatin, can a cikin duniya kana cikin gafala, kana cikin gafala.
في غفلة. Min hada.
Min haza, daga wanga masauki da ka sauka yau na alkiyama. Can duniya baka yadda da shi ba. Haka za a ce makahiri, can ka gafala da wanga yini, baka yadda da shi ba, kana cewa ƙarya ne, babu wanga yini, in an mutu an mutu, ba a tashi. To yau ga kiyama, gashi an tashe ka.
An tashi.
Faka shafana anka Gita'aka.
Anka gita'aka.
A yau mun yaye ma yanar, mun yaye maka yanar da aga idanunka. Can duniya ba ha ganin wanga yini, ba ha ganin wanga bayani da aka faɗa ma. To yau ga shi idanunka ƙiri-ƙiri, ga idanunka ka gani yau da idanunka. Fa basurukal yawma Hadid, yau ganinka mai kaihi ne, ma'ana ganinka yau bai musanta komi, komi ya gani tangaren yake yau ganinka.
Hadid.
Yau kana da gani, ganinka yau tangaren yake, ma'ana gani na mai kaihi, bai da wata kura, ka gani. Wannan magana Ta yi azaba, ta yi azaba ciwo ga kafiri. Allah ya kare mu.
Amin.
Allah ya tsare mu daga aikin kafirci.
Amin.
Sai Allah ya ce mi gaba?
وقال قرينه هذا ما لدي عتيد.
Na'am, a'a, to kame ai hukunci.
Na'am.
Wa qala qarinuhu, sai mala'ika wadda Allah ya wakilta ma mutum nan duniya, wadda a tare da shi, kamar karatun da mun kai shekaran jiya. Ai an haɗu wasu mala'iku ko? Inda Allah ya ce ma yalfizu.
ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد.
Allah ya ce ma yalfizu min qawlin, mutum bai haɗin wata magana, lafazin wata magana, face tare da shi akwai atidun Raqib, raqibun atid.
Raqibun.
Haka shi ko raqib, akwai wanda yake halarce, wato mai kulawa, atid halartacce. Waɗannan mala'ikun guda biyu masu rubuta aikinka. To wannan ranar, wa ƙala ƙarinuhu, sai mala'ikan nan da aka wakilta ma mutum ta rubuta aiki ne, sai mala'ika ya ce haza ma Ladayya atid, ya ce haza, wanga littahi naka, aikinka, ma ladayya atid, shine halarce a wurina.
Ma ladayya.
Ma'ana ni ga abin da ni rubuta gashi, sai a baka littahinka. Bi ma'ana mala'ika ya ce mishi wannan shine aikinka, ko kuma a'a, mala'ika mai tsaron wutar jahannama shine zai yi wagga magana. To ni dai ga abin da a halarce na aikinka gare ni. Ana wannan sai Allah ya ce
ألقيا في جهنم كل كفار عنيد.
Sai Allah ce alƙiya, ya ce mala'ikun nan biyu, ku rungumai, ku ɗaukai, alƙiya, ku jefa, fi jahannama, a cikin wutar jahannama.
كل كفار.
Kulla kafari, kowane kafiri a jefa cikin wutar jahannama.
Anid.
Anid, wanda yake mai tsaurin kai. Ma'ana ai kowane kafiri mai tsaurin kai na ko kwatai na kafiri mai tsaurin kai, ku kada shi a cikin jahannama. Ana wannan sai a tungumai, sai a yi bindu da shi sai cikin wutar jahannama. Allah ya ce a kada shi domin mi rayuwa ta duniya ga aiki ne.
مناع للخير معتد مريب.
Allah ya ce kahiri mai tsaurin kai, can duniya aikin shi manna'il lil khairi, mai hana aikin alkhairi na kan zakati, bai ba da zakka, kuma hana yake a ba da zakka, bai sadaka, kuma ƙoƙari yake hana bayan Allah a yi musu sadaka. In zaka alkhairi sai ya hana ka. Shi kahiri da munafiki bai son a yi alheri, bai bari ko sadaka mai sadaka yi, kuma bai bari ka yi addini, ai ko duhulul islam, bai son wani ya shiga musulunci, yana hana a shiga musulunci ko a yi aikata aika na addini. Allah ya ce mu'tadil, mai ƙetare iyaka, ɗan ta'adda, mai tsallake iyaka, azzalumi, murib, sannan mai shakku a cikin addini, shine munafikin Allah. A kaɗa shi cikin jahannama. Ni a gaba Allah
الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد.
Kaga siffa ta biyar kenan. Na ɗaya dai kaga Allah ya ce mishi manna'in lil khairi, mai hana alkhairi. Ɗabi'a ce mara kyau ka hana alkhairi, gakka hana alkhairi, gakka hana taimako, ɗabi'a ce ta munafukai. Allah ya ce alladhina hum yura'una wa yamna'una al-ma'un.
الذين هم يراءون ويمنعون الماعون.
Wa yamna'una al-ma'un. Ɗabi'a ce ta munafukai, riya, duk abin da za su yi ba don Allah suka yi ba, don a gani a faɗi. Wa yamna'una al-ma'una, kuma suna hana mai taimako, a taimaki mutane, ko da irin taimakon ga ƙarami, taimakon adda da gitta da gatari da kwasa, munafiki bai bari a basuwa, bai bari. Wa yamna'una al-ma'un, duk ɗan ƙaramin abin unhwani cin kai a taimaki mutane da shi. To shi da na Allah ce siffofin Kafirin ga da Allah ce a jefa wuta, Allah ce siffa ta ɗaya mai hana alkhairi, shine mai hana sadaka, mai hana shiga musulunci, ko mai hana addini. Sannan na uku mu'tadin, ɗan ta'adda.
Na biyu.
Eh, na biyu ɗan ta'adda. Mai tsallake iyaka shine azzalumi. Murib, sannan mai shakku, bai yarda da addini yarda ta gaskiya ba. Zuciya ta shakku ta kai gane kai ko addinin ga ko wai gaskiya na, Qur'anin ga da abin ga wai ko gaskiya na, annabi ko gaskiya na, shakka ya kai, bai yarda ba. Ta uku ko? To sai wannan aya sai ta ba da siffa ta huɗu. Allah ya ce allazi ja'ala ma'allahi, Wannan da ya sanya tare da Allah ilahan, wani Allah, akhara na daban.
Ilahan.
Ma'ana ya hada Allah da wani. Ga Allah amma kuma yana da wani Allah wanda ya hada da wancan Allah. Oh, wannan fa magana ce. Akwai abubuwan da haƙƙi ne na Allah shi kaɗai. To idan ka ɗora ma wani taliki wannan haƙƙin, to ka sanya wani Allah tare da Allah na ɗaya. Me yasa ake ce mun kafirai masu bautar gumuka a ce musu kafirai? Gumukan nan da sun ka aje, sun ɗau gumukan ɗin nan na cetonsu ga wata fitina, suna kawo musu wani arziki, ko su kawo musu, ko su tunkuɗe musu wata cuta. Su zo inda gunki, su yadda da akwai Allah na sama, amma yawan ga gunki yana taimaka musu, yana kawo musu wani arziki, ko yana tunkuɗe musu wata cuta. To sai sun ka zan kafirai, saboda ba su yarda da wancan Allah guda na sama ba wanda ya halicci sama da ƙasa. A'a, sun yi wata kishiya nan mai kare su ga wani abu bancin shi. Shine allazi ja'ala ma'allahi ilahan akhara.
ilahan
Kamar yanzu misali a ce to wani baka da lahiya, sai wani ce ai wani iska na gari ka. Su hakawa ma waɗannan abubuwa, ka sai baka akuya ka saki. Akuyan nan da za ka saki ba su tahowa, ko ka sai kaza kuzugu ka saki, baka kaza mai kuzugu, ka san kaza kuzugu, Allah rama wanda mai gashi ya muce, a ce ka sai ta ka saki, ko a baka wani ɗan gatari da wasu iyayen layu a ce haka ƙuyar ɗaki ka aje, ko a ce ka samu tuhahin sawaye ka sa cikin abin nan, cikin lehe ko cikin akwati ka kulle, abin nan bai samun ka.
gashin na mara ya
To kuma ka yi imani da cewa lallai wannan abin zai kare ka, to ka haɗa Allah tare da wani, don aikin Allah ka ba wani taliki shi. Shine ake cewa ka sanya Allah tare da wani Allah. Abinda Allah ɗaya ka yi ne, sai ka ɗoga wata halitta tana iya yi ne bancin Allah, ka ɗora kuma ka yi imani shi Allah zai kare kanan, wagga halitta za ta kare kanan. To ka sanya Allah tare da wani Allah. Allah ce allazi ja'ala ma'allahi ilahan akhara.
Fa alqiyahu.
Allah ce fa alqiyahu, ku jefa shi Fil azabi shadid, a cikin azaba mai tsanani.
fil azabi shadid.
Allah ya kare mu.
Amin.
To lokacin da aka jefa ɗan wuta kafiri mai waɗancan siffofi cikin jahannama, sai gashi cikin jahannama, shedan da abbe da shi nan wanda ka iza shi ga aikin miyagun aiki, sai ga shedan cikin jahannama. Sai ya ce ma shedan, sai dan wutan ga ce Allah, ni aikin gada ni ba ni ne shi da sona ba, shedan na shedani ga ya shedan shi ya halaka ni, a yi mai azaba, Allah a hissa a kare mai azaba. To nan da shaidan shi ma zai magana, sai Allah ya ce
قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد.
Qala qarinuhu, shaidanin da aka tare da shi nan duniya, wannan da an ka wakilta yana biye da shi. Ko wani mutum kuma yadda yake da mala'ika yana da shaidan. Ko wani yana da nashi shaidani biye da shi. Allah kare mu daga shaidan nun ga da an biye da
Wallahi.
Manzo Allah Annabi Muhammad wasallam ya ce babu wani ɗaya daga cikin ku face yana da shaidan wanda an biye da shi.
sallallahu alaihi
Sai sahabbai suka ce hatta anta? Sai ce har ni ma, sai dai ni Allah ya taimake ni, nau shaidani ya musulunta, musulmi na ni abin da.
Allahu akbar.
In ji Annabi Muhammad wasallam.
sallallahu alaihi
To shedanin nan da abiye da kai shi na za ku jaye da shi cikin alƙiya, cikin Abin nan, cikin wuta, wanda abiye da kahiri.
wuta. Na'am.
Shi kan mumini ya kuɓuta.
Allah.
Ya kasa, Allah kuɓutar da mu.
Amin.
Shine shi shedan sai ya ce, qala qarinuhu, sai shedani ne ya ce, rabbana, ya ubangijinmu. Oh, kaga hadda shedan an koma ga Allah. Ma dagaituhu, ya Allah, ban batar da shi ba ni can duniya, ba ni ne ni batar da shi ba, walakin kana, sai dai shi ya kasance da kai ne fi dalalin ba'id, a cikin bata ba'id, manisanciya, dama cikin dogon bata yake.
fi
Radda ni kirai sai ya taho, dama bataccin na ni kira ce na cikin ko bata ba ta kusa ba, manisanciya. Radda ni kirai sai ya bi ni, dama batacce na. To don haka dafi zai ce ni bata sani ko da ni samai cikin mugunyar bata ta ni samai. To suna wannan magana, musan yawan magana cikin wuta, sai Allah ya ce,
قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد.
Hala, sai Allah maɗaukakin sarki ya ce, la Tahtasimu, la tahtasimu Ladayya.
لا تختصموا لدي. ladayya. Na'am.
Gada ku yi jayayya a wurina. Jayayya ba ta da amfani ne a wurina, kada ku yi gaddama da jayayya. Wa qad haqiqa Qaddamtu ilaykum, na gabatar suwa zuwa gare ku can duniya, bil wa'id, na gabatar da wato kacewa ta da azaba can duniya, cewa lahira akwai azaba idan ba ku yi imani ba.
qaddamtu ilaykum.
Na gaya muku, duk wanda bai yi imani ba, ya kaɗaita ni da bauta, ya bi saƙona da na aiko, ya bauta min bisa ga cincinta, na gabatar da saƙo gare ku cewa lalle tabbas na yi mai tanadin wutar jahannama tun duniya. Na yanke hujja da ku, an gaya muku. To ina jayayya ya wuri na?
Babu.
An gaya ma, ka sani. Eh, to mi an na jayayya? Sai Allah ya ce,
ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد.
Allah ya ce, ma yubaddalu ma yubaddalu alqawlu Ladayya, ba a canza magana a wurina.
ما يبدل ladayya. Na'am.
Ba a tahowa a yi magana a taho a canza ta wurina. Wurina ba wurin canza magana ba ne.
Na'am.
Wa ma ana kuma ni ban kasance ba, bi zallamin lil abid, ban zamo mai zalunta bayi ba, yi musu azaba ba tare da laihi ba.
Bi
Kowane kunan ya ga laihi ne, shi ya jawo ma kai ne, shi ya aikata. Don haka da zan yi muku azaba ba ku yi laihin komi ba, to na zalunce ku. To ni ba azzalumi ba ne, saboda haka azaba ku ku mu ja ma kanku. Bayan yan wuta daɗa sun kammala cikin wuta, Allah zai magana da wutar jahannama.
Na'am. Na'am.
Domin Allah yawa wutar jahannama alƙawari. Wutar jahannama nan duniya, tun nan duniya Allah ya mata alƙawari. Tun lokacin da shaiɗan ya kauce ma Allah, ya zame, bayan Allah ya halittai, Allah ya samar da shi, Allah ya ba shi umarni tare da mala'iku ya kauce, kuma ya yi alƙawalin zai ɓatar da bani Adam. Lokacin da ya ƙulla ma ɗan Adam gadar zare, annabi Adamu gadar zare, Allah ya kuɓutar da annabi Adam. To sai alƙawalin mu ‘yan Adam zai halakar da mu. To shine Allah ya wani alƙawali tun wannan rana. Wani alƙawali na Allah ya yi.
لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين.
Allah ya ce ta yi kai shaidan da kai da waɗanda na biku da waɗanda na bika, la'am la'amna jahannama, la'am la'amna, wallahi sai na cika jahannama, wutar jahannama, minka, da gare ka kai shaidan, wa manitta ba aka haka ayat take.
A ba ka koma wani wuri.
To na koma
la'amla jahannama min aljannati wan nasi ajma'in.
min aljannati Ajma'ina.
Akwai wacce da
To, akwai wacce. Zan cika, wallahi zan cika jahannama da aljannu da mutane ajma'in a wannan aya gaba ɗaya. Don haka Allah ya yi alkawali a waccan aya zai cika jahannama da mutane da aljannu, sai ta cika.
To shine nan Allah yake magana da jahannama. Mi Allah ya ce?
يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد.
Na'am, Allah ya ce yau ma wannan yini na ƙulu li jahannama, za mu ce ma jahannama halim tala'at, ko ke cika? Allah zai tambaye ta, jahannama ke cika? Istihami ne ta haƙiƙi, ke cika? Domin Allah ya yi alƙawali na zai cika ta.
Na'am.
Lokacin da Allah ya ce ma jahannama, ya tambaye ta, wata ƙulu, sai ita ma jahannama sai ta ce Hal min mazid, da alamar tambaya na istifhami, ta ce hal min mazid, ya Allah, akwai hili, akwai hili gare ni.
هل من مزيد. Na'am. Na'am.
Ban cika ba, ko akwai ƙari, akwai wurin da ya kamata a sa wasu. Sai Allah ban cika ba. A zuba mata, a zuba mata. Allah ya tambaita, ta ce akwai hili. A zuba, a zuba. Allah ya tambaita, ta ce Allah, halmin mazid, akwai hili, a ƙaro ya akwai su. Allah ya kare mu.
Amin.
A hadisi Annabi Muhammad sallallahu Cewa wuta ba za ta cika ba sai manzon Allah ya aza kafa ta yi cikin wuta, ta ce kaddo kaddo kaddo, Allah na cika, na cika, na cika.
Sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ko Allah.
Sai ya cika ta.
Allahu akbar.
To ita kuma aljanna, Allah ya ce wa uzlifatil jannatu.
وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد.
An gama bayanin wuta, an dawo ga 'yan aljanna. To su ko muminai 'yan aljanna, ya suke da aljanna lokacin da an kai wannan tsayi na alkiyama?
Na'am.
Allah ya ce wa uzlifatil jannatu, sai a kusanto da aljanna lil muttaqina, ga masu kiyaye dokokin Allah. Sai a yi kawo aljanna kusa, ga ta, ga su gadda gadda ita, waira ba'id, ba sai sun yi tahiya mai nisa ba. A sai an ce ku tayi aljanna can, ku shiga motoci ko ku tahi ku tattaka, a'a, gadda gad, gaira ba'id, babu nisa, don ga su wahala.
Na'am.
Nan da nan za su gane ta, sai su diba, sai ga aljanna gaba gare su, gidajen aljanna. Sai Allah ya ce musu:
هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ.
Haza, wannan da kuke gani, ai algidajen ga na aljanna da kuke gani, ya ku muminai, matu aduna, su ne abin da Allah ya muku wa'adinsu, alƙawalinsu can duniya, ya ce zai sanya ku a cikin nan lahira. To ga alƙawalin Allah ya cika.
Allahu akbar.
Ga alƙawalin da Allah ya muku, ga gidaje nan waɗanga da kuka gani, ga su ra'ayul ai da kana ganin ga gidajen aljanna nan naka na. Sai Allah ce to ga alƙawalin da an kai muku. Ga wa an kai wannan alƙawalin? Li kulli abdin Awabin, ga dukkan mai koma ga da'a Allah duniya, wanda can duniya awabi ya koma ga Allah, ya maida al'amari ga Allah, ya yarda da Allah, ya dogara ga Allah, bai sanya ma Allah wani Allah tare da shi ba.
Likulli awwabin.
Ya yarda da Allah, ko mina na shi dai Allah. Rayuwa ta yi Allah, mutuwa ta yi Allah, addini ne Allah, duk komi Allah ya yarda da shi.
Allahu akbar.
Ga Allah yake bauta, Allah nan guda shi ya yi imani da shi ta hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya yarda da Allah, komi same shi Allah, komi ya rasa Allah, ya dogara ga Allah, ya yi imani da Allah, rayuwa ta cikin huta da sauƙi a duniya, don komi ga Allah ne yake nema. In an ce wancan shaidan na, to ga Allah yake neman tsari. Wancan mugu na, ga Allah yake neman tsari. Wancan iska na, aljani na, ga Allah yake neman tsari. Wancan kaza na, ga Allah yake neman tsari. Komi ga Allah ya koma.
Allahu akbar.
Bai yadda da wani ba sai Allah, bai yadda da wani taliki ya tsare shi ba sai Allah. Komi na ga Allah ya dogara. To haka ake son rayuwar mumini, komi na ka dogara ga Allah. Kasuwancinka, ka wallafa al'amarinka ga Allah. Allah ne zai baka. Allah nan gare shi ka tsaya, ga Allah ka dogara. Ka je ɗan kasuwa haki, ka buɗe shago, ko ɗan koli haki, ka zo ka hida sana'a, ko ɗan kasuwa haki, ka zo kasuwa ka hida, to ka dogara ga Allah. Gada a ce ma wani Ga wani abu na tsaraka shagunan naka, ga wani abu in ka kahi kasa za a kawo mutane, za ka samu jama'a za su taho, sai a shirya ma wani abu ga ƙaho ko ga wasu abubuwa a baka ka kahi, don wannan kahin ya kawo ma mutane. To shi mumini a'a, ya dogara ga Allah rabbus samawati wal ard, ya dai zuba ya aza, sai ya yi addu'a, ya roki Allah, Allah ya kawo kasuwa, Allah ya kawo jama'a, Allah ya kawo riba, Allah ya kawo umfani, kuma Allah ka tsare. Ga Allah ya dogara ko mina na. To shine nan matu aduna likul shine awwab.
Awwab, na'am.
Ka gane ko? Ay rija'un ila Allah, ila da'ati Allah fi dunya, shine mai komawa zuwa ga da Allah waton a duniya, ya koma ya waffala al'amari ne zuwa ga Allah. Hafiz, sannan mai kiyayewa, ai hafizul li hududihi, mai kiyaye dokokin Allah. Don haka su ne adda aljanna, masu kiyaye dokokin Allah.
Na'am.
Allah ka sanya mu cikin bayinka masu kiyaye dokokinka.
Amin. Amin.
Sai Allah ya ce mina na ma hashiya
من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب.
Man khashiya rahmana Wannan da ji tsoron Allah a fake da gaibi.
bil ghaib. Na'am.
Siffa ta uku ce. Can ga munafukai da kafirai an samu siffa guda huɗu.
Na'am.
To nan ma akwai siffa guda huɗu.
Na'am.
Na ɗaya, wato siffa ta ɗaya, awwabi.
Na'am.
Da kulle awwabi.
Na'am.
Mai mai da al'amari ga Allah wajen da'a.
Na'am.
Sannan hafizu, mai kiyaye dokokin Allah, shi annabiyu.
Na'am.
Sunan na uku, man hashiya rahmana bil gaibi.
Na'am.
Wanda ya ji tsoron Allah, Allah mai rahama, bil gaibi, a fake, bai ga Allah ba amma ya imani da Allah.
Na'am.
Bil gaibi, ya yi imani da Allah amma bai ga Allah ba.
Na'am. Na'am.
Ya yi imani da mala'ikun Allah, ya gane su?
A'a.
Bai gane su ba. Ya yi imani da manzannin Allah, ya gansu, ya zanna da su? Bai gane su ba.
Gane su ba.
Ya yi imani da littafan Allah, ya yi imani da wuta, ya ga wuta? Wanda ya ji tsoron Allah a fake. An fahimta ko?
Na'am.
Ko kuma malamai suka ce ai lokacin da yake shi kadai ya kiyaye dokokin Allah ba tare da wani ba, shi kadai ya ji tsoron Allah.
Na'am.
La yarahu ahadu, inda wani mutum cikin wani mutum bai gani ne, amma ya ji tsoron Allah, yayi wa Allah da'a. Kamar yanzu misali, ga mu ɗauke da azumin watan Ramadana ko? To kaga ai akwai tsoron Allah da gaibi cikin Ramadana, cikin azumi, don sai ka shiga toilet kai ɗai, ko ka shiga cikin ɗaki kulli kai ɗai, ka kulle, ga firjin ɗinka cike da ruwan sanyi, ga zahin rana, ga kishirwa, ga yunwa, wanda in ka kwankwaɗa kai ɗai ka hito ba mu iya gane ka cika ciki.
Babu wanda ka sani.
Amma wa kake jin tsoro?
Allah.
Can koyi Allah. Allah kake jin tsoron cewa da waje da ciki in kai za ka haɗu da Allah. Ka ji tsoron Allah lokacin da haka ɗaita cikin ɗaki ko ka ɗaita ga wani abu, kana iya aikata wani alfasha ko wani abu wanda Allah ya hana, amma ka tuna Allah, ka ji tsoro ne.
Allahu akbar.
To shi siffa ta uku. Allah ya ce waja'a bi qalbin munib, sannan ya samu Allah, ya iske Allah bi qalbin, da zuciya, munib, mai komawa ga Allah da da'a, zuciyar da babu shirka a ciki.
Waja'a bi
Ya zo lahira bai haɗa Allah da wani.
Na'am.
Waja'a Ya zo da zuciya munib, mai fuskanta Allah da da'a.
Bi qalbin munib. Na'am.
Ma'ana mai cike da tauhidi. Duk yadda ka yi nan duniya da abin da ka aikata na da'a da rashin da'a, in ka yi rashin arziki kan mutu kana shirka, zuciyarka na haɗa Allah da wani, kana shirka da Allah, to shikenan komi ya lalace. Ya sharaɗi na huɗu.
Na'am.
Allah ya sami zuciyarka ranar alkiyama, ka bar duniya zuciyarka tana mai imani ga Allah, tana mai kaɗaita Allah. Amma haga ka iske Allah, ma'ana ka mutu kana haɗa Allah da wani, to an samu matsala. Allah bai yahe ma. Amma duk abin da kai na sako da wasu laifuka, in dai ka mutu baka shirka, baka haɗa Allah da wani, baka tsagi, to in Allah ya so shi ko yana iya zowa ma da lada Da gafara wadda ta kai sama, ya ce ya gafarta ma, shiga aljanna. In ya so, in ya so ya azabtar da kai wani lokaci kuma ya gafarta ma. Ko in ya so ya ce to tun da ka taho a wuri na baka haɗa ni da wani, to na saka cikin ceton Annabi Muhammad sallallahu alaihi, ce Annabi Muhammad cecewa ne, ko wani da cikin bayi ne ya ce cecewa ne tare da izini ne. Amma in ka zo da zuciya da ke da shirka, to wannan Allah ya yanke da kai. To haka sharaɗi na huɗu kaga wanda Allah ya kawo nan na muminai, sai Allah ya ce waja'a da Qalbin munib.
bi qalbin munib.
Allah, Allah karɓi rayuwarmu mu samu Allah da zuciya munib.
Amin.
Wadda a cike da da'a da kaɗaita Allah.
Amin.
Sai Allah ya ce musu mi?
ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود.
Ku dibi can inda muka ɗauko karatun, tsaye wasu ki suna ganin ta ko?
Na'am.
Suna ganin aljanna gata an kawo ta kusa. To sai aka faɗi siffofinsu.
Na'am.
Ai ga su su mu'minan ga muttaqina ɗin nan ga siffofinsu. Aka kawo siffa huɗu. Sai ƙarshe Allah ya ce udkhuluha Bisalam.
bisalam.
Udkhuluha Bisalam, ku shige ta da sallama da aminci.
bisalam.
Ai salimina, kuna amintattu, min kulli khawfin, kowane irin tsoro, min kulli khawfin, kowane tsoro, ku shiga cikin aminci, ba ku da kowane tsoro da tashin hankali, kuna masu sallama, aw ma assalam, ko kuma tare da sallama, ai sallimu wa dakhulu, ko kuma ku ce assalamu alaikum wa dakhulu, ku shiga, ku yi sallama ku shiga. A'a, Allah, Allah ka sa muna cikin masu sallama mu shiga aljanna.
Amin. Amin. Amin.
Kai, rannan an isa barka. Shina malam Bahaushe.
Na'am.
In an kai mai haihuwa ko wani abu ya samu na alheri, a ce wani barka, sai ce Allah ya kai mahogin barka.
Wallahi.
Ka san hogin barka da mallam Bahaushe ka niya? To udkhuluha Bisalam, a ce shiga aljanna da aminci, nan kai isa barka.
Bisalam. A, lallai kai
duk ba mu isa barka ba sai ran nan, don ba ƙetare siraɗi ba.
Wallahi.
Wanda bai ƙetare siraɗi ba, ai ana dai mai murna, amma bai kai ga hagen barka ba.
Ina batun barka. Lallai kam.
To sai ka shiga aljanna ka kai ga hagen barka, barka tabbatatta.
Allahu akbar.
Eh, karin maganar Bahaushe sai ce Allah kai mu hagen barka, musamman mata.
Mata,
Ya ce wance barka, ta ce to Allah kai mu hagen barka. Eh, to hagen barka ɗin nan shine ka tsallake sirati, ka shiga, a ce udkhuluha bisalam, shiga aljanna kana cewa assalamu alaikum. To ran nan kan barka.
An tsallake, aka da A, lalle an tsallake.
Za a ce ko barka ran nan Barka an tsallake, amma akwai magana.
To Allah ya tsallakar da mu.
Allah ya tsallakar da mu.
Amin.
Eh, Allah ya ce zalika Wannan yini, ranar da wanga al'amari zai faru, yawmul khulud.
yawmal khulud.
Allah ya ce oh kai, shine ranar dawama a cikin aljanna, yawmul khulud. Wannan yini na dawama, ba an dawama dindin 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 har abada.
Allahu akbar.
Da'im, yawmul khulud, wannan yini shine yinin dawama cikin aljanna. Daga ran nan to mutum ya dawama cikin aljanna har abada, ba ta karewa, babu mutuwa, babu bakin ciki, babu damuwa, babu yunwa, babu kishirwa, babu tsoro, babu talauci, babu ƙeya, babu ciwon jiki, babu raɗaɗi, babu ɓacin rai, babu yasassan magana, tsegumi, babu tsegumi.
Allah sarki.
Wallahi wani wani ya kulla ma kaza, an yi kaza, an yi an ce babu shi. Kai, rayuwa aljanna ta kai rayuwa. Allah ya muna rabo.
Amin, amin.
To bayan wannan kuma
Na'am.
wuri ne na dawama har abada. Sai kuma Allah maɗaukakin sarki ya ce
لهم ما يشاءون فيها.
Na'am.
ولدينا مزيد.
Allah ya ce lahum suna da ma yasha'una fiha, duk abin da suke so a cikin aljanna.
Ma yasha'una
Da kan an yi ta ƙare. Lahum Ma yasha'una fiha, suna da duk abin da suke so a ciki.
Ma yasha'una fiha.
An kai ƙarshen lissahi ko cewa duk abin da suke so suna da shi cikin aljanna. Yanzu auna.
Nan ma cikin garin Sokoto aka ce wani an lamunce ma yau Sokoto, duk abin da haka so an baka ka yi, duk abin da haka so naka na.
Na'am.
Cikin Sokoto ha, balle a ce jihar Sokoto, balle a ce Najeriya, balle a ce duniya. To ita aljanna duk abin da haka so Allah ya lamunce ma ya baka. Ai an kai ƙarshen ƙida ko?
An kai ƙarshen gida.
Eh?
An kai ƙarshen gida, babu wani abin da ya rage.
Eh, an kai ƙarshen ƙida nan duniya a ƙida.
Nan dai kam.
Eh, mai girma gwamna ya kire ka, alaran ce, alaran da Allah faɗa min me haka so. To kaga na aka ƙida.
Nan aka gida, in ce kaza kaza kaza.
Na aka ƙida duniya. Ko shugaban ƙasa ya kire ka ce, alaran mi ka so, faɗa min duk abin da haka so. Kaga na aka ƙida.
Aka gida.
To lahira aljanna babu ƙida.
Allahu akbar.
Babu ƙida.
Lahum ma yasha'una fiha.
Lahum ma yasha'una fiha, duk abin da suke so Allah ya muna tanadi. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka ba mu iko yi ma da'a.
Amin, amin.
Duk abin da haka so. To ku diba kuma da Allah ya ce dan aljanna duk abin da ya kaso Allah mun ce mai. Allah ya ce to ka san dan adam duk yadda ya kai ji ajizi na.
Na'am.
Abin nan da ya kaso sai ya so abin da ya kaso har ya rasa gano wani abu bai gano ba.
Na'am.
Sai Allah ya ce to saurara, waladaina Mazid, to wajen mu akwai ƙari, akwai abin da bai gano ba yana so ne za mu ƙara mai shi.
Mazid. Allahu akbar.
In ji Allah, waladaina Akwai ƙari a wurin mu, in ji Allah, za mu ƙara mai wani abu wanda bai nema ba, wanda bai tunana ga zuciya ta ba, wanda bai gani ga idanu ne ba, wanda kunne ne bai taɓa saurarin wannan abin ba, to za mu ƙara mai shi.
Mazid. Allahu akbar.
Wata baiwa sai wa? Sai Lillahi.
Allah.
Baiwa sai lillahi, wata baiwa sai Allah. Wannan aikin da wannan ƙari babu wani abu da zai jawo shi illa da'a Allah, bin Allah nan duniya. Ka saurari wa'azi, ka karanta littafai, ka ji abin da Allah ka so ka bi, ka ji abin da Allah bai so ka bari, ka kyautata alaƙa ka da Allah. To shi ko Allah zai yi ma wanga sakamako. Allah ka ƙara mana imani da aiki na ƙwarai.
Amin. Amin.
Ya raya mu rayuwa ta imani.
Amin.
Kullum ka roƙi Allah ya tsare ma imaninka. Allah ka tsare muna imaninmu.
Amin.
Gama lahiya ka cika da imani, shi babban magana. Allah ya ce waladaina Mazid, ai ziyadatun, muna da wani ƙari alama amilu wa talabu, akan abin da sun ka aikata da kuma abin da ba su nema ba.
Mazid.
Allah maɗaukakin sarki bayan ya gaya muna irin bayanin sakamakon 'yan wuta da kuma bayanin sakamakon 'yan aljanna, to sai Allah ya dawo ayoyin da za mu shiga game da wa'azi, musamman a lokacin ƙuraisha, lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, har yanzu har ƙarshen duniya wa'azin rubuce yake. Allah ya ce wa kan
وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد.
Na'am.
هل من محيص.
Allah yana magana da Quraysh a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, waɗanda ke ƙoƙarin su hana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yi da wangan saƙon da Allah ya aiko shi. Sai Allah ya ce wa kam, da yawa, a gaya musu, a halakana qablahum, muka gabatar muka wa naqabu, saboda ku yi bincike, ku shiga duniya, fil bilad, ku shiga duniya ku yi bincike.
هل من محيص.
Hal min mahis, shin ko sun samu wurin gudu waɗannan da muka halakar lokacin da azabar mu ta sauko gare su? Shin sun samu wurin gudu daga mutuwa da azabar da Allah ya sauka musu? Sun samu sun tsira?
Ba mutum.
A'a, ba su tsira ba. To tun da haƙƙin azabar mu ta zo ga ƙarnunukan da na gabata, sun kasa kare kansu, kuma sun yi ku tsananin kuɗi, sun yi ku tsananin ƙarfi, sun yi ku tsananin yaƙi da makamai da kahuwa a cikin ƙasa.
To in ta zo ba ku iya tsere ma Allah, ta zan izina, ya zan wa'azi gare ku, ku diba ku gani. Domin shiga duniya, shiga garuruwa, mai hankali, abin hankali na ga mai hankali. Yawon duniya, ka shiga duniya, ka zo wanga gari, ka zo wanga gari.
Na'am.
To in kana da wa'azi, in kana da lura, wa'azi ne.
Na'am.
Wa'azi ne. Don za ka ga wani abu wanda ba a yi shi garinku ba. Za ka ga wata waƙi'a, wani abu da ya auku wanda kai ne inda hake bai taɓa faruwa ba, amma can ka iske ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Allah Maɗaukakin sarki ce inna fi zalika.
إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد.
Inna fi zalika, lalle a cikin wancan abin da anka ambata, ai almaskur wanda anka ambata, La dhikra, akwai wa'azi, liman kana lahu qalbun, ga wanda adda hankali.
Na'am. Na'am.
Sai anka ce qalbun, hankali, al.
Na'am.
Eh, zuciya ita ce adda hankali.
Na'am.
In zuciya ta ɗimauce, ganin ido ba zai yi fa'ida ba.
Bai umarni. Na'am.
Saboda haka zuciya in ta shiryu sai haga mutum ya zan shiryayye. In zuciya ta lalace sai haga mutum ya lalace. Don haka sai Allah ce ga wanda adda zuciya, ma'ana wanda adda hankali. In zuciya na da haske, haske shige ta, sai haga jiki da huska ya yi haske. In zuciya ta murtuke, ta lalace, sai haga mutum ya lalace. Shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake gaya muna cewa akwai wata tsoka cikin jiki, in tsokan nan ta yi kyau to jiki gaba ɗaya ya yi kyau. In tsokan nan ta lalace to jiki gaba ɗaya ya lalace. Kamar sahabbai sun tambaya.
Na'am.
Sai manzo ce ala, ku saurara, wahiya qalbun, ita ce zuciya.
Na'am.
Don haka zuciya ake son zuciyar mutum ta yi kyau.
Na'am.
Ka yi ƙoƙari ka gyara zuciyarka. Kaga ɓarawo da ka tafi a yi sata, zuciya ta yi abba ta da kyau, bai da zuciya. Kun ga 'yan ta'addar ga masu zubar da jinainan daji, masu zubar da jinainan mutane daji, su kashe jama'a, su zo wani bi ma mutane na sallah masallatai su kashe su, zuciyarsu abba ta da kyau, ba su da zuciya mai kyau, zuciyarsu ta lalace. Don haka in zuciya ta gyaru to gaba ɗai gaɓoɓi da jiki gyaruwa ya kai. Allah ya kyautata zuciyarmu.
Amin.
Ka sanya imani tsalki ga zuciyarmu. Ina sa malaman tarihi suka ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana ɗan shekara 7 ne, mala'ika Jibrilu da kasai ya wanke zuciya ta, ya wanke mai ita, zuciyar shi tas take, ba ta da wani jini na aibi ko wani cuta, tas take.
Sallallahu alaihi wasallam
To in zuciyarka ta Allah ya kalhaka zuciyarka, ka samu zuciya mai kyau, to gaba ɗaya rayuwarka za ta yi kyau. Barawo zuciya ta yi ba ta da kyau, haka ɗan ta'adda, haka duk wani mai wani ta'adi, to zuciya ce ka lalacewa. Allah ya kyauta zukatanmu.
Amin.
Allah ya ce to wannan wa'azi ne ga wanda adda zuciya mai kyau. Liman kana lahu Qalbun, ga wanda adda zuciya mai kyau, ma'ana ai al'aqal, ga wanda adda hankali.
Qalbun. Na'am. Na'am. Na'am.
Nan qalbu Allah ya ambata aqal.
Na'am.
Domin mi? Da hankali ne mutum ke gano abu. Da hankali, in ba ka da hankali rayuwa ba ta da unhwani. Au alqasam ako ko kuma ya saurari wa'azi, wa huwa shahid, alhali zuciya ta yana halarce ga wa'azi.
Haka.
Yanzu wa'azin ga da muka yi, in ka saurare zuciyarka na shauki da halarce, ka ji mi Allah ka so ka aikata, mi Allah bai so ka bari, to sai wa'azin sai ya unhwane ka, sai ka samu lada, kuma Allah ya taimaka ma ya ƙara wanke zuciyarka daga sheri, ya ƙara sanya haske na imani da addini ga zuciyarka. Allah muna roƙonka, Allah ya kyautata zukatanmu.
Amin.
Ana nuna muna lokaci yayi, kuma za mu takaita a nan. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki, inda mun ka faɗi daidai Allah ya ba mu ladarsa.
Amin.
Inda mun kai kuskure Allah ka yahe muna.
Amin.
Allah ya sanar da mu ilimin da ba mu sani ba, wanda mun ka sani kuma Allah ya sa mu yi aiki da shi.
Amin. Amin.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, Astaghfiruka wa atubu ilayk.